Fa ka mushrikai ne fa suka haɗu kaf, suka shige gidan gona fa, suka kulla kansu. Sahabbai sun rasa yadda za a yi. Wan Anas bin Malik fa, Barra'u dan Malik, shi fa cayi ku ɗaga ni ku jefa ni ciki, in kun jefa ni ku koma ƙofar. Ana kimanta mayaka 100,000 a ciki, ku jefa ni ciki, ku je ƙofar. Haka aka jefa shi ciki din, kuma sai da ya buɗe ƙofar. Khalid bin Walid ya ɗauke shi a kafaɗarsa, ya ce ba mu yi zaton zai rayu ba, da tsakanin sara da suka a jikinsa ya fi 80, wanda kowane sara ka iya sa tafin hannunka ya ɓace a ciki. Haka ya faru. Ulul birri, amma duk an manta me suka karanta, duk an manta me suka tunaninmu ɗaukaka ko isa ko buwaya ta ina. Ga abin da aka ɗora maka, ga abin da Allah da Annabi nuna maka, tsaya akan addinin Allah. Yanzu ba yaƙin takobi, ba ma bindigar, babu komai, tsaya akan gaskiyar Allah da Rasulullah. Mu yi ƙoƙari mu cusa wa kanmu ƙaunar manzon Allah ta zauna da kyau, to sai mu koyi da Muhammadu Rasulullah. To mun mantu da faɗin ma annabin, mun ƙyale ya annabin ya rayu, mun mance da wani irin tarbiyya annabi ya nuna mana, mun mance da ya ma addinin ya kafu. Duk abin da ya dame mu kawai kanka da kanka. Duk mafi yawa maganar mutum da kai duniya ce, ba haka ba ne? Mafi yawa, mafi yawa duniya ce. Kuma ita kullum wulaƙanta mai neman ta take, kuma kullum wanda ya hare ta wulakantuwa yake, wanda duk isa ta a gaban cin zarafinsa take yi. Ta ulul birri, ga ma'abota biyayyar Allah inda suke bin Allah. A jefa mutum cikin gurin da ya sani in ba kuma yadda ta yi wa ba zai rayu ba, saboda kawai addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana saransa, ana komai, haka zai zo ya buɗe. Ana yaƙin fa aka kwantar da shi, can ya ji kururuwa ta yi kururuwa, sai ya miƙe, ya kuma ya ɗauki makami, aka zo aka ci gaba da yaƙin da shi. Me za mu ce? Kuwa ka taba sai ce maka shi mumini ne, shi musulmi ne, haka ne. Amma ya muminin yake? Ya bakanta wurin annabi, ya fartibar rasulillah, ya ƙara sunan manzon Allah, ya ki koyi da muhammadin rasulillah, ya ki yayin annabi, ya ki yadda ma a ɗaga tutar rasulillah da shi. In kana zaton zai gama abu mai daraja, sai ka ji ra'ayinsa yake gaya maka, ba lamarin Allah da muhammadin rasulillah ba. In kan duba wani gwani sai ga ba gwanintar manzon Allah yake faɗa ba. To bayan gwanin Allah waye gwani? Ba isasshe wajen Allah waye isasshe? Ba ko bin manzon Allah kuma sai bin waye? Ta yi man yudi in rasula faqad ada Allah wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Sheikh Abdulrahman Alfazazi ke ce musu ulul birri, su ne ma'abota bin Allah, ga sunan ashabu rasulillah sallallahu alaihi wa sallam.